Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce ana saura sati 2 biki, Momi ta kira Zara da Labiba akan tana son su zauna kusa da ita na wani lokaci kafin zuwan bikin. Nan kuwa gyara Labiba take sanyi. Aiko Labiba ta gyara a gun Momi, domin kuwa magunguna ingantattu ta dinga ɗirka mata. Abin dai sai san barka, amarya Labiba ta sha gyara na ban mamaki. Sai ana saura kwana 3 biki, su Labiba suka dawo Kano da su Sagna, kuma a ranar su kaka suka kawo kayan auren Labiba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Safna da Sagna ne suka saka Labiba a gaba suna yi mata makeup don a yau ne walimar bikin nata. Ta yi kyau sosai cikin shigar wani shegen lace mai color na sky blue. Zara ma haka, domin kuwa anko suka yi. Walima kaɗai Labiba ta ce tana so, a cewarta albarkar auren ake nema. An yi walima mai ratsa zuciyar mai imani, inda malamai mata suka yi ta wa'azi mai birkita zuciyar mutum har ya ji yana son bautar Allah da san manzonsa. An ci an sha kuma aka watse. Washe gari ya kama Juma'a, haka aka ɗaura auren Kamal da kuma Labiba. Gaban Labiba ne ya yanke ya faɗi. Zara ta fashe da kuka. Dama ya kasance daga Zaran sai Labiba da kuma ƙawayensu su biyu a ɗakin. Zara ta ce, "Na cuci kaina." Labiba ta kalle ta kaɗan, hawaye ya zubo mata. Ta ce, "Ashe zan zama matar Kamal?" Wayarta ta yi ringin, tana kallon Kamal ne, ta ɗauka da yin shiru. Ya ce, "Allah ya cika min burina yau. Na mallake ki a matsayin matata. Dama na gaya miki, insha Allahu za mu yi rayuwa mai daɗi. Ina so a yanzu ki ce ina son ka Kamal, ina masifar son ka. Hakan zai yi min daɗi, mai baby." Cikin kuka wiwi ta ce, "Wannan kalmar ita ce kalmar da harshe na ya ƙware wajen faɗarta. Ina son ka Kamal, ina masifar son ka." Gaban Zara ne ya yanke ya faɗi. Tabbas Labiba ta gama samun Kamal, Kamal kuma ya gama samunta tun daga ta kusa da ita. Amma ta furta kalmar tana son Kamal kuma a gabanta. Kamal ya ja numfashi ya ce, "Ke kaɗai ce macen aure na har abada. Ki sani ko a aljanna ina addu'ar Allah ya bar ni da ke, ina masifar son ki. Ki shirya zama da ni, dan na tanadar miki wasu abubuwa waɗanda na ɗau shekaru ina tara miki su. Labiba, ina tabbatar miki da cewa ina son ki kuma ina matuƙar ƙaunar ki. Insha Allahu zan nuna miki soyayya fiye da wacce kike tunani." Kamal ya yi wannan furucin. Labiba ta ƙara saka kuka, ya yi saurin kashe wayar tasa. Zara kuwa zuba wa Labiba ido ta yi. Labiba ta kalle ta ido cikin ido. Ta ce, "Ina matuƙar masifar son Kamal." Zara ta goge hawayenta ta ce, "Na sani." Tana faɗin haka ta bar ɗakin. Ɗaya daga cikin ƙawayen nasu ta ce da Labiba, "Ni dai wannan abu ya bani mamaki. Zara ta aure shi a karon farko, gashi ke kin aure shi a karo na biyu." Labiba dai shiru ta yi mata, bata bata amsa ba. Cikin wannan rana Labiba ta sha nasiha daga su Inna, ya Usman da kuma Anti Ruqayya. Ta yi kuka son ranta, haka tana ji tana gani aka kwashe su zuwa Abuja. Shikenan ta bar gidan har abada, kuma ba a yi mata fatan dawowa ta ƙara rayuwa irin ta gidan. Dare bai yi cancan ba suka iso Abuja. Tunanin Labiba gidan da aka kai Zara nan za a kai ta. Ashe ba nan ba ne, wani haɗaɗɗen gida ne aka kai ta, inda ya hargitsa kowa. Gida ne wanda ya amsa sunansa gida, kuma gida ne wanda duk mai son duniya zai so dama a ce shine ya mallake shi. Rayuwa kenan mai zuwa da canji kala-kala. Rukayya da Sumayya da kuma Zara sun taya Labiba kwana a gidanta, amma kallo ɗaya za ka yi wa Zara ka gane tana cikin wani hali da takura, don ita ta yi niyyar kin bin su sam, amma daga baya ta canja ra'ayi. Washe gari komai ya tafi yadda ake so, don haka su Zara suka koma garin Kano, duk da Momi bata ji daɗin hakan ba, amma sun bata uzuri. Bayan tafiyar su, Momi ta kira Labiba a waya, tana ba ta haƙuri, ta kwantar mata da hankalinta, don Sumayya da Rukayya sun gaya mata irin kukan da Labiba take yi. Ta ce, "To Momi." Su Sagna da Safna da kuma Khadija da Halima, yaran sarkin Armiyaniya, su ne kaɗai suka rage a gidan Labiba, sai kuma Sauban ɗinta. Khadija da Halima sun ƙare wa Labiba kallo tsaf, sun gano ta fi kyau a fili ma. Gaskiya ne, Kamal ya yi dace da mace. Ita ma Labiba tana ta su da kallo, don bata san su a dangin su Sagna ba. Can dai ta kasa haƙuri, ta tambayi Safna su waye waɗannan. Ta ce yaran sarkin da ya riƙe ya Kamal ne. Ta ce, "Ayya, shi yasa ban san su ba." Can dare su ma suka watse mata, ta kasance ita kaɗai kwal, domin kuwa har Sauban sai da aka yi wayo aka tafi da shi. Domin Momi ta kargaɗe su akan kar su bar shi a gidan. Sai da suka tafi sannan ta ankare, ai kuwa ta ji haushin hakan. Bayan ta yi sallar isha ne ta yi wanka, ta saka wata atamfa mai launin pink. Ta yi kyau sosai a cikin riga da siket. Kayan sun karɓe ta.
Kuma sun yi mata kyau matuƙa. Ta feshe jikinta da turare, ta bi lafiyar gado tana tunanin rayuwa. Sai dai bata yi nisa a tunanin nata ba ta ji shigowar su Kamal. Kusan su biyar ne. Kamal ya shigo ɗakin, ganinta a kwance ya sa shi yin murmushi tare da zama a kusa da ita. Ya ce, "Baby na, ya na ganki a kwance? Ina fata lafiya." Cikin wata murya mai daɗi ta ce, "Lafiya ƙalau ya Kamal." Ya ja numfashi tare da shakar ƙamshinta. Ta ce, "Na yi farin ciki da wannan rana." Ya ce, "Na fi ki farin ciki fa." Ta yi murmushi, shi ma murmushin ya yi. Can wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga, sai ya ga ashe Marwan ne. Ya ce, "Ku shigo kawai." Aiko kafin Labiba ta ankare sai ji ta yi an shigo. Allah ya sa akwai mayafi a jikinta. Ta tashi zaune, abokan nasu suka yi sha'awarsa a haka yayin da Labiba ta kasa motsi ko kaɗan. Ta yi lub a cikin mayafin nata, ta jinjina tantiranci irin na Kamal. Haka suka gama suka sa musu albarka cikin auren nasu tare da yi wa Labiba nasiha sosai. Sannan suka ajiye musu 'yan kayan kwalam da makulashe. Suna fita, Labiba ta sauke mayafinta daga kanta, ta turo wa Kamal baki, ya lakuce mata hanci. Ya ce, "Maza ki yi alwala kafin na dawo daga raka su." Ta ce, "Ai ina da alwalata." Ya ce, "Yauwa." Sannan ya fice. Ko cikakken motsi bata yi ba, ta ji har ya dawo, ya zo ya zauna a kusa da ita. Ya ce, "To tashi mi sallah." Suka tashi suka yi sallah, suka yi addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya kaɗe dukkan fitintunu da za su shigo cikin auren nasu. Bayan sun kammala ne, ya juyo ya kalle ta sosai. Ya ce, "To maza sai ki ci abinci ko?" Ta ce, "Gaskiya na ƙoshi." Ya yi murmushi, ya ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Allah na ci abinci." Ya ce, "Idan baki ci abincin nan ba sai na makure ki na ɗora miki." Haka ta zauna ta dinga cin abincin a hankali a hankali yana kallon ta cikin sha'awa. Shi dai lamarin Labiba komai na ta burge shi yake yi. Sai da ta gama cin abincin tsaf sannan shi ma ya ce bari ya ci abincin. Ya zauna ya cika tumbinsa da abincin. Ita dai Labiba yau ba ƙaramin farin ciki take yi ba. Yau dai ga ta ga masoyinta abin alfaharinta wanda ta daɗe tana yawaita mafarki a kansa. Allah sarki. Dama haka abin yake. A ɓangaren Kamal ma yana kallanta sai faman murmushi kawai yake yi. Labiba ce ta ji shirin nasu yayi yawa. Ta ce, "Ni fa bacci nake ji." Ya ce, "To ba matsala, tashi mu kwanta ko?" Haka suka kwanta, ta yi baccinta cikin nutsuwa tare da yin mafarke-mafarke masu daɗi. Shi ma Kamal kwantawa yayi domin kuwa a gajiye yake saboda zirga-zirgar biki da ya sha. Karfe 3 daidai ya tashi kamar yadda ya saba, ya yi salloli ya ƙara godiya ga Allah da ya mallaka masa Labibansa, a bar alfaharinsa. Sai da aka kira sallar asuba sannan ya tashe ta, ya ce ta tashi ita ma ta yi sallah. Nan ta tashi ta yi sallar asuba, ita ma ƙara godiya ta yi ga Allah tare da nuna farin cikinta bisa yadda ya mallaka mata Kamal ɗinta da ta daɗe tana muradi. Sannan ta koma ta kwanta ta ƙara jan bargo. Shi dai lamarinsa yana burge ta. Bai tashe ta ba sai wajen ƙarfe 8 na safe. Ya ce, "To malama, sai a tashi haka ko?" Ta ce, "Kai ya Kamal, ni wallahi baccin bai ishe ni ba." Ya ce, To ki tashi, idan muka yi breakfast sai ki ƙara komawa." Haka ta tashi ya taimaka mata ta gyara jikinta, ta shirya cikin ƙananan kaya waɗanda suka amshi jikin nata. Ta yi kyau matuƙa, shi dai komai na Labiba burge shi yake yi. Bayan ya taimaka mata ne ta gama gyara ɗakin nata, ya ce, "To bari a je a nemi abin da za a ci ko?" Sai ga Safna da kuma Sagna sun kawo musu tilan abinci. Ya ce, "A'a, wannan kuma daga ina?" Suka ce, "Mama ce ta ce mu kawo wa Labiba." Ya ce, "Oh, Labiba kawai za a kawo wa?" Ta ce, "A'a, ai har da kai." Ya ce, "To masha Allah, dama yanzu muke tunanin abin da za mu ci." Haka suka ajiye abincin akan tebur, suka ci abincin nan suka ƙoshi. Sagna da Safna sai kallon su suke yi, abin gwanin ban sha'awa. Labiba ce ta tambaye su, "Ina Sauban yake?" Suka ce, "Sauban yana can a wurin momi." Ta ce, "Me yasa ba ku taho da shi ba?" Suka ce, "Ai momi ce ta ce za mu kawo miki shi amma ba yanzu ba." Ta ce, "To shi kenan." Nan dai suka ɗan taɓa hira sannan suka tashi suka fita. A kwana a tashi yau kusan wata 7 kenan da auren nasu. Labiba ta samu ciki inda cikin ya mata kyau. Ko yaya Kamal ya kalle ta sai ya ji yana ƙara santa. Kamal har tsokanar ta yake yi, yake cewa, "Cikin nan ya miki kyau, gashi kin zama 'yan lukuta." Ita ma tsokanarsa take yi takan cewa, "Ai kai ma da ba haka kake ba, ka zama ɗan lukuti." Ya ce, "Maza ki shirya, za mu je gidan momi mai musu sallama domin tafiyar mu ta gabato." Ta ce, "To." Haka kuwa aka yi, suka je gidan momi suka yi sallama da momi da daɗi, su momi suka yi musu fatan alkhairi. A nan yake gaya musu cewa a can fa Labiba za ta haihu. Ba ƙaramin murna suka yi ba. Dadi ke cewa, "Wata nawa za ku yi a can?" Kamal ya ce, "Gaskiya sai mun kai wata 8, domin kuwa abin da zai kai ni yana da ɗan yawa." Ya ce, "To Allah ya kiyaye." Washe gari suka tafi Armiyaniya suka yi sallama da sarki. Satin su ɗaya suka yi Dubai inda Labiba ta ga tangame man gidan Kamal ta ce, "Tab, amma gidan nan yayi kyau yayana." Ya ce, "Dan ke aka yi shi." Kowane lungu da saƙon hotunanta ne.
Hakan yasa ta ƙara jin son mijin nata. To, ya Zara kuwa? A Kano kuwa abin da ya faru shine Zara ta lalace, ta koɗe, duk ta fita daga hayyacinta saboda masifar san tsohon mijinta Kamal. Abin na damun Usman, Inna, Baba Rukayya da kuma Sumayya. Duk sun rasa me yake damunta don sun mata tambayar duniya, amma ta ki ba su gamsasshiyar amsa, sai dai ta ce babu abin da yake damunta. Yanzu haka yau ne take kan tabarma tana hawaye, tunaninta ɗaya ne ta ga Kamal ido da ido ko za ta samu nutsuwarta da sauƙi a ranta. To sai dai me, tunanin nata ya ci ƙarfinta wanda ya sa kanta sarawa. Saurin dafe kanta ta yi, sai kuma ƙirji ya ɗauka ta dafe tana wani nishi. Daidai lokacin Usman ya shigo gidan, ganin ta cikin wannan hali ya ƙwalla wa Inna da Sumayya kira, suka fito sun gigice da lamarin. Don haka Usman ya fita ya kira mai adaidaita sahu, nan suka sa ta aka yi asibiti da ita, wanda a lokacin ta riga ta suma. Kowa zuba mata ido yayi, don duk bincike ya nuna damuwa ce ta yi mata yawa, kuma damuwar ta kama zuciyarta sosai. Don haka su bincika su gano menene wannan damuwar tata. Yanzu haka ko za ta farfado za ta ɗauki sati ɗaya ko sama da haka. Da kuka Sumayya ta kira Labiba ta gaya mata. Lokacin Labiba suna tare da Kamal suna hirarsu ta masoya. Labiba ta gigice, ai kuwa sai ta fashe da kuka, duk hankalinta ya tashi. Kamal ya ja tsaki ya ce, to meye ce miki aka yi ta mutu da zaki tada hankalinki? Ko kula shi bata yi ba, ta ci gaba da kukanta. Haushi ya sa ta matsawa daga kusa da shi. Nan fa ta kwalla ƙara ta tsaya cak, shi kuma ya tafi da gudu ya je ya kamo ta, nan ya dakatar da ita, yana lallashinta a hankali, yana faɗa mata cewar ai ba mutuwa ta yi ba, ciwo ne kuma za ta warke. Nan dai ta ƙi yin shiru, ya ce yanzu me kike so a yi? Ta ce ni dai kawai ina son na ganna a Kano. Ya zaro ido tare da cewa tab, ai ba zai yiwu ba. Sai ta ci gaba da kukan nata. Da ƙyar ya samu kanta bayan ya ce mata zai yi tunani, dan shi sam baya son tashin hankalinta, duk da dama shi ta cikinsa yake yi da ya kusa fitowa duniya. Har tsawon sati 2 Zara na asibiti kwance, zuwa lokacin ta farfado amma ba ta magana, don in ta ce za ta yi magana ji take kirjinta kamar zai fashe. Suna cikin wannan halin ne Rukayya ta haifi ɗanta namiji mai kama da Usman. Sumayya ta kalli Rukayya ta ce, anti, da fa yanzu haihuwar ki biyu ko? Ta ce eh, ai bari yayi min yankan ƙauna. An yi suna inda yaro ya ci sunan baban su Labiba, wato Malam Sani, suna kiransa da Khalid. Kamal ya san da haihuwar Rukayya amma ko da wasa bai gaya wa Labiba ba. Har aka yi suna ya aiko musu da kayan bebi cikin akwati da sunan Labiba ce ta aiko. Dama shi Kamal tunda ta tada masa hankali akan rashin lafiyar Zara ya ɗauke wayarta, sai dai ya ta zabga mata ƙarya akan Zara ta samu lafiya. Ta tambaye shi ina wayarta, ya ce shi ma bai gani ba. Ranar yana kallanta tana ta faman duba wayar har tana kuka. Ya yi murmushi a ransa ya ce wannan yarinyar inda hawaye na ƙarewa da tuni nata sun ƙare. Haka kuwa ya barta tana ta faman nema, da ta gaji sai ta zo ta zauna a kusa da shi ta ce to me yasa kai baka da nambar kowa na gidanmu? Ya ce ina da shi mana my baby, amma a ɗaya wayar tawa kuma kin ga na batta a gida. Ta ce wallahi ina son in ganna a Kano, don Allah mu bar garin nan. Ya yi murmushi don shi a ransa ba zai bar Dubai ba har sai ta haihu. Ya ce zan kai ki amma sai kin haihu. Ta ɗago kanta da sauri ta ce ai yanzu a watan haihuwar nake, kawai mu tafi sai na haihu a can. Ya ce ke wuya ce, a nan ake samun allurar nan mai ɗauke zafin ciwon haihuwa. Ta ce to mu tafi da ita mana. Ya ce kafin mu je za ta daina aiki. Ta ce to yanzu lallai sai a nan? Ya ce idan ba kya so sai mu tafi. Shiru ta yi can ta ce ina so. Zara kuwa misalin ƙarfe 5 na safe idanun Zara a buɗe suke a wannan lokacin. Inna na kan sallaya tana lazimi da ke jiya a nan ta kwana. A kwancen Zara ta yi wani ƙaramin rubutu. Ta yi ƙarfin halin cewa inna, inna ta tashi da sauri ta je gare ta sai ta miƙa mata wannan takardar ta ce saka a lalitarki. Babu musu inna ta saka. Zara ta kama hannunta ta ce ki ba wa Labiba ita kaɗai. Inna ki yafe min duk laifukan da na yi miki. Ki sa baba ya yafe min. Inna mutuwa zan yi. Ina son ku inna, zan mutu da masifar son Kamal. Ina son sa inna, ina masifar son sa. Na aikata masa abin da ya sa shi bari na. Na cuci kaina inna. Idan kun haɗu, ki ce masa ya ƙara yafe min. Tana faɗin hakan, ta fara dafe ƙirjinta. Tana son yin kalmar shahada. Allah ya taimake ta kuwa ta yi. Haka ake so ga dukkan musulmai. Inna sakin hannun Zara ta yi cikin firgici. Tabbas Zara ta mutu, sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Usman ya yi kuka sosai, haka Anti Rukayya da kuma Sumayya. Usman ya ɗaga waya ya kira su Momi ya faɗa musu, nan cikin tashin hankali suka taho Kano. An yi bakwai ɗin Zara ba laifi.
Ta samu shaida ta gari a gun jama'a da dama, don babu wanda ya faɗi sharrinta, wanda kuwa haka ake so ga dukkan musulmi. Momi ta gaya wa Kamal batun mutuwar Zara, amma ta hana ya gaya wa Labiba don cikin da yake tare da ita. Ba ƙaramin firgita Kamal ya yi ba, da gaske ya shiga tashin hankalin mutuwar Zara. Don haka ya yi duk wasu abubuwan da zai yi a sati ɗaya ya shirya musu tahowa Kano. Labiba na zaune tana kallon wani fim ɗin Hausa. Kamal ya shigo falon yana ƙare masa kallo. Gaskiya Labiba ta yi, don duk da cikin da ke jikinta bai hana ta tsafta da kwalliya ba. Ko ina a tsaftace yake, sai kamshin turare falon yake. Bata san shigowar tasa ba sai da ya zo sannan ta zaro ido ta ce, "A'a, yaya na, ka dawo?" Ya ce, "Na dawo, my baby. Na ji daɗi don tun da ka tafi nake Allah Allah ka dawo in ganni tare da kai." Ya dawo gabanta ya ce, "Ni ma haka, my baby, yanzu dai albishirinki." Ta ce, "Gora fariƙal." Ya ce, "Gobe ƙarfe 9 jirgin mu zai tashi. Za ki ganki a Kano," ya faɗa da ɗan kama kumatinta yana murmushi. Saurin kama shi tai ta rukunkume shi, ya ce, Ba za ki ji daɗin zuwan nan ba." Ta ce, "Me yasa?" Ya yi murmushi ya ce, "Saboda ba kya jin daɗin jikinki." Ta ɗan dake shi kaɗan ta ce, "Ka san wani abu?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Wallahi a kwanakin nan gabana sai faɗuwa yake yi. Abin har ya fara damuna." Ya ce, "Hakan ya kamata ki ji." Ta ce, "Me yasa?" Ya kawar da zancen da cewa, "Ni dai na zaƙu bebin nan ya fito duniya." Ta ce, Duk ya wani hana ni sakat. Ya sa na zama katuwa." Kamal ya yi murmushi don jin yadda ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Karki min dan Allah." Ta yi murmushi ta ce, "Ai ba zan yi ba dama." Ya gyara zama ya ce, "Yanzu bari mu shirya mu je siyan tsaraba ko?" Da murna ta ce, "To." Duk rabin siyayyar da Labiba ta yi kayan Zara ne. Kamal na kallonta yana girgiza kai kuma yana jin tausayinta. Sun zo Kano lafiya, inda suka sauka a gidan kaka. Ta yi murna da zuwansu sosai har take yi wa Labiba gaisuwa. Labiba ba tare da ta san wacce ta mutu ba ta amsa mata. Sai da suka kwana suka huce gajiya, sannan Kamal ya ce su je gida ko? Labiba ta ce, "Kamar kuwa ka san yanzu nake so na yi maka magana." Haka suka fito abin gwanin ban sha'awa. Ta kalli kanta a madubi ta ce, "Tab, za su gane ni kuwa?" Kamal ya yi murmushi ya tada motar ya ce, "Me zai hana, baby na?" Labiba ta ƙara kallon kanta. Tabbas ta yi wani masifar kyau. Fatar ta ta goge, ta yi ƙiba, matsalar ta ta ɗaya ce cikin da ya mamaye ta baki ɗaya. Ita dai tana ganin masu ciki amma bata taɓa ganin mai irin nata ba. Ta ce, "Na yi muguwar ƙiba, yayana." Ya ce, "Hakan ne ya dace da ke mai sona." Ta ce, "La, mun yi mantuwa." Ya ce, "Ta me fa?" Ta ce, "Ya za mu yi da allurar da zaka min ta zafin haihuwa?" Ya ce, "Na taho da wacce za ta yi amfani har a nan." Ta ce, "Yawwa yayana." Daidai nan ya yi fakin ɗin motarsa a ƙofar gidansu Fatima Zara. Ta ce, "Wow, sai na ji daɗi sosai, gana a ƙofar gidanmu." Ya ce, "Na taya ki murna." Kan yayi wani yunƙuri har ta fice daga cikin motar, ya bi ta da kallon tausayi har ta shige gidan nasu. Ya ce, "I'm sorry, my baby. Ina ga yau za ki haife min cikin nan." Yana faɗin haka ya fito daga cikin motar ya bi bayanta. Labiba da murna ta shiga gidan tana cewa, "Inna, Zara, Sumayya." Aiko Inna ta fito daga kicin da sauri, yayin da Sumayya ta fito da gudu daga ɗaki ta rungume Labiba tana kuka. Inna ta ce, "Labiba." Labiba ta ce, "Na'am, Inna." Kamal ya shigo ya durƙusa yana gaida Inna. Ta amsa da fara'a tana faɗin, "Sannun ku da zuwa." Cikin sanyin yanayin Labiba ta ce, "Menene Sumayya? Me yasa ki kuka haka?" Aiko ta ƙara fashewa da kuka, ta raba jikinta da na Labiba, ta ce, "Anti Zara ta mutu." Da ba dan Kamal yana ankar da Labiba ba, da tabbas sai dai ta zube a ƙasa. Don haka ta zube a jikinsa cikin firgici, ta ce, "Ya Kamal, Zara." Babu abin da Kamal ya tuna sai ranar da ta ji mutuwar iyayenta da ta nemi zubewa a ƙasa ya taro ta haka. Ya ce, "Eh, Zara ta rasu." Ai kuwa ta ƙwalla ƙara tare da sumewa a jikinsa. Inna ta girgiza kai cikin kuka, ta ce, "Sumayya, baki da hankali, baki ga yanayin da take na juna biyu ba?" Ta faɗa hakan tana miƙa wa Kamal ruwa. Ta ce, "Wallahi Inna, ban sanya aka yi na faɗa mata ba." Shiru Kamal ya yi kawai ya karɓi ruwan ya yayyafa mata. Nan kuwa ta dawo hayyacinta. Ta ce, "Ya Kamal, ta mutu da gaske?" Ya ɗaga mata kai cikin damuwa. Aiko sai cikinta ya murɗa, ta yi saurin dafe cikin, ta fashe da kuka tare da cewa, "Wayyo cikina, wayyo Zara." Inna ta ce, "Haihuwa ce wannan, maza ku yi asibiti." Nan ya kinkime ta ya kai ta mota, Sumayya ta shiga. Inna ta ce, "Maza ki bi su, bara na gaya wa Usman." Kamal ya ce, "To." Sai da suka biya ta gidan kaka ya ɗauki kayan haihuwan nata, sannan suka wuce asibitin. Sosai abokin Kamal yake duba Labiban, dan ganin hankalin Kamal ɗin ya yi bala'in tashi. Kamal kuwa ganin yake ba zai iya jurar jinkirin abokin nasa ba, sai ya sa hannu a kanta kawai.
Ganin haka abokin nasa ya ƙyale shi. Labiba kuka take yi, tana ta cewa, "Mutuwa zan yi ya Kamal, mutuwa zan yi." Yana jinta yana banta da kallo. A haka ta sulluɓo ‘yarta mace. Kafin ya gama ankarewa, aiko sai ganin wata yayi. Da mamakinsa ya gama tsaftace su daga ita har yaran, inda zuwa lokacin ta riga ta suma. Ya zuba mata ido yana tunanin shi dai duk iya bincikensa bai taɓa nuna masa ‘yan biyu bane a cikin Labiba. Allah mai iko kenan. Nan ya dinga kiran waya yana faɗin haihuwar, kowa ya shiga murna. Momi da Daɗi kuwa mamaki ne ya cika su. Daɗi ya ce, "Ai yanzu sai mu ɗauki hanya." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai ko cikin dare ne aka yi, ba zan yi haƙuri mu kai washe gari ba." Sagna murna, Safna ma murna. Safna ta kama kumatun Sauban ta ce, "Ho, yaro ya yi ƙani." Ya ce, "Mene?" Ta ce, "Yanzu kana da ƙanne biyu." Da murna ya ce, "Momi na ce ta siyo min su?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To, kai na gunta in gansu." Ta ce, "To." Haka duk suka taho Kano cikin farin ciki. Da saukar su cikin dare, Momi ta ce a kai ta asibitin ta gansu, nan ko direba ya kai ta. Inna ta gani da za ta kwana da ita, da Kamal sai Usman da kuma Rukayya da Hajiya Zainab Babar Salim. Kuma har zuwa lokacin Labiba bata dawo hayyacinta ba. Momi ta yi wa Inna barka da rungume jikokin nata, tana jin farin ciki a ranta sosai. Sai washe gari Labiba ta samu kanta. Aiko ta ce, "Kuka da wa Allah ya haɗa ni?" Ta dinga yi, Inna na ba ta haƙuri. Kamal na kallonta, ko da wasa bai yi gigin lallashinta ba. Haka ya kasance kowa yana murnar zuwan 'yan biyu. Amma Labiba na cikin baƙin ciki da kuka, sam ta ƙi sakarranta. A haka aka sha suna na ban mamaki, sunan da ya amsa suna. Sunan da aka yi aka gama, jama'a suka tafi da shi a baki don irin bajintar da aka yi a sunan. Mai jego kuma ta samu kaya kamar hauka. Abu ɗaya ne ya wa Labiba daɗi, shine sunan da aka sanya wa yaran nata. Ɗaya aka sa mata sunan Fatima Zara, ɗaya kuma aka sa mata Anisa Mimi. Komai ya yi wa kowa daɗi barin ma Kamal, sai dai rashin sukunin Labiba ya sa shi cikin wani hali. Don har aka yi sati 2 Labiba bata bar kuka ba. Abin ya fara damun Kamal, don haka cikin lallashi ya dinga nuna mata lokacinta ne yayi, mu ma namu muke jira. Cikin kuka ta ce, "Zara ta mutu tana masifar son ka ya Kamal. Ta ce min a duk inda nake kar na manta da ita, in dinga binta da addu'a domin tana sona." Labiba ta faɗa hakan tana miƙa masa takardar da Zara ta bawa Inna. Kamal ya yi murmushi ya ce, "Ashe ba kya son ta?" Ta kalle shi a firgice, ya ci gaba da faɗin, "Inda kina son ta da addu'a za ki dinga binta, amma ba kuka ba. Kin manta mamaci baya buƙatar kuka, addu'a ita ce gatansa." Shiru Labiba ta yi, to tun daga ranar ta sauwaƙe wa kanta kukan mutuwar Zara, sai dai addu'arta ta farko ita ce Mama, Baba, ya Suleiman, sai kuma Zara. Matan sarkin Armiyaniya sun zo har da su Khadija, satin su ɗaya suka tafi, ba ƙaramin gyara Momi ta yi wa Labiba ba, suka ci gaba da cin duniyarsu da tsinke. Sauban ya dawo gurin momin shi, ga Sauban, ga Anisa Mimi, ga kuma Fatima Zara. Haka rayuwar gidan Labiba da kuma Kamal ta ci gaba da bunƙasa cikin farin ciki, walwala da kuma jin daɗi. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai taken Masifar So. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan littafi ya kasance. Fatan alkhairi a gare ku waɗanda suka biyo mu tun daga farkon wannan shiri har kuma ƙarshen sa, da kuma waɗanda suke aiko mana da saƙonnin addu'o'i. Fatan alkhairi da kuma gyararraki, muna godiya matuƙa. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga Rahama Muhammad na Lele. Da fatan za ku biyo mu domin jin wani littafin da za mu sanya muku mai cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.